الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميه ترجعون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Alam tara ilal ladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut. Ka bani labari dangane da mutanen da suka fita min bai hadara al-maut, sun yi haka ne domin jin tsoron mutuwa. Malamai sun yi saɓani game da wace mutuwa ce suke jin tsoro da ta kasa ba su damar zama a cikin garinsu har za su bar garinsu. Wasu malaman suka ce annoba ta faru a cikin garin, ciwon annobarsu. Wahum ulufun, su kuma mutanen su dubbai ne, don kalma uluf jam'ul jam'i ne, kenan dubaban dubabi masu yawan gaske ne. Sai suka fata garinsu don jin tsoron mutuwa. Faƙala lahumullahu mutu, sai Allah ya ce da su ku mutu, sai suka mutu gaba ɗayansu. Kaga sai Allah ya mu'amalance su da saɓanin abin da suke so. Alladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin. Aina ma takunu yudrikum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuka shiga sai mutuwa ta riske ku, sannan sai ta kwakulo ku ta tafi da ku. To gudun hakan da suka yi sai Allah ya kashe su. Sun tsere daga fagen daga don jin tsoron mutuwa, sai Allah ya kashe su akan su don ɗaukaka kalmar Allah. Kuma ana ba musulmai da mummunai labarin su ne saboda su shirya game da jihadin da zai zo musu nan gaba, shine fathu Makka da za a yi. Kenan ku masu imani ku kama jikinku, ku masu imani ku san abin da ya faru da wanda ƙasar Sham a wancan lokacin shine ƙasar Suriya na yanzu da Lebanon da Urdun da Falastin. Umar ɗan Khattab sai ya fita can da shi da dakarun yaƙi. Yana zuwa can sai ya haɗu da manya-manyan almuhajiruna na farko da suka yi hijira. Aka je aka kiro mishi su, ya zamna da su, ya yi shawara da su, me kuke gani? Gashi mun fito jihadi, muna fuskantar ƙasar Sham, kuma gashi annoba ta mamaye ƙasar Sham, me za mu yi? Sai ce to ku tafi ku. Sannan ya tura aka kiro mishi mutanen Madina, mazamna garin Madina, su ma ya shawarce su, me kuke gani, me ya kamata a yi? Su ma suka yi saɓani irin yadda almuhajiruna suka yi saɓani. Wasu suka ce mishi a shiga, wasu suka ce mishi a kar a shiga. Sai ce kuma ku tafiya ku. A shiga garin Sham a cikin wannan yanayin, tunda annoba ta mamaye gari, kawai mu koma mu tafiyan mu gaba ɗayan mu. Sai Umar ya ɗauki shawararsu. Umar ya ɗauki shawararsu ya ce da su, to abin da nake gani, gobe da safe zan shirya abin. Bayan Umar ɗan Khattab ya gai wannan magana, sai Abu Ubaida ibn al-Jarrah sai ce ma Umar, yanzu za ka gudu ne daga ƙaddara Allah ya kai Umar? Sai Umar ya ce, inda ba kai ba ne ya gai wagga magana, da shi ya fi dacewa a matsayinka na mutum mai hankali, mai ilimi, wanda ya san ya kamata, bai kamata a ce irin wagga sosai da ƙaddara Allah suka ci. A nan ma idan suka ci a inda ke da kuwa abin kiwo sosai, da ƙaddara Allah suka ci. To amma kai idan ka zo a wani wuri za ka fi so ka kora su don su yi kiwo? Kaga zai ce a wurin da adda kwai ciyawa. To don haka mun gudu ne daga ƙaddara Allah zuwa ina? Zuwa ƙaddara Allah. To ku bar wannan garin naku, saboda a cikin ƙoƙarin barin garin naku zuwa wani gari za ku iya ɗaukar wannan annobar ku yaɗa ta a wancan garin da babu ita. Shi yasa ku haƙura, abinda Allah ya ƙaddara da ku ya faru da ku kenan. In ya faru da gari kar ku shiga, in ya faru a cikin garin da kuna zaune a ciki kar ku yi ƙoƙarin barin wurin. Almuhim malamai suka Su gaba ɗaya ya ce musu kun fayakunu, gaba ɗayansu sai suka mutu. Thumma ahyahum, sannan Allah ya tayar da su gaba ɗaya. Inna Allah ladhu fadlin 'ala nas, lalle Allah madaukakin sarki ma'abucin falala ce 'ala nas ga mutane, walakin aktharan nas. Me suka ce kyakkyawan bashi shine sadaka da zaka ba da fi sabilillah, kayi ta ne dan neman yardar Allah, dan neman kusancin Allah, ba dan ayi ba ka ba, dan a ce kana yi ba. Ki ga wanda ya so daga cikin halittunsa, wa yabsut, sannan shi ke yalwatawa ya bawa arziki ga wanda ya so daga cikin bayansa, wa ilaihi turja'un, sannan ga Allah ne gaba ɗaya za ku komawa. Wannan baka da sakamako a wurin Allah. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal, ko inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah bai karɓa abin da yake datti ne, abu na haram shari'ar musulunci. Amma da za ka yi da dukiya haramun, Allah ba zai karɓa ba. Da za ka gina masallaci da dukiya haramun, ba ka da ladan gina wannan masallacin da kai. Ina fatan mun gane. Haka da za ka je aikin haji, da za ka je aikin umara da dukiya haramun, ba ka da ladan zuwa aikin haji ko kuma umara. Sai dai malamai suka ce to wannan zai sabke maka yawanin haji ko ba zai sabke maka ba? Wasu suka ce ya sabke maka yawanin haji, sai dai baka da lada. Ina fatan mun gane. Yana kaga me zai hana ka yi amfani da dukiyarka ta halal wurin ciyar da ita? Duk wanda ke ciyar da dukiya ta halal da niyya mai kyau, irin su ne Allah ke lillimka malada, kamar yadda ya faɗi a cikin Alƙur'ani: mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Imam al-Bukhari da Imam Ahmad sun fitar da hadisi daga hadisin Abdullahi dan Mas'ud an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga manzo Allah tsira da mace Allah tabbata a gare shi ya ce: innal muslima idza anfaqa ala ahlihi nafaqatan, lalle musulmi idan ya ciyar da dukiyarsa akan iyalinsa, wa huwa yahtasibuha kanat lahu sadaqa, idan ya kasance yana tsammanin samun lada a wurin Allah da wannan ciyar da iyalinsa da yayi, sai ciyarwar ta kasance masa a matsayin sadaka a wurin Allah, sai samu ladan hakan a wurin Allah madaukakin sarki. Ina fatan mun gane. Shi yasa kenan idan zaka ciyar da dukiyarka har ga iyalinka, kyautata niyyarka, kyautata niyyarka za ta saka samu ladan haka a wurin Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce:
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Haka Allah maɗaukin sarki ya ce da manzon shi: alam tara ilal mala'i min bani Isra'il, shin baka da masaniya game da wasu jama'a gungu min bani Isra'il, daga cikin banu Isra'il, min ba'di Musa, bayan shuɗewa Annabi Musa, idh qalu li nabiyyin lahum, yayin da suka ce ma annabinsu: ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tsayar mana da wani sarki, wani jagora wanda za mu yi jihadi fi sabilillahi ƙarƙashin tutarsa. Bi ma'ana waɗannan mutane daga cikin banu Isra'il sun zo suka ce da annabinsu, wani annabi ne nasu? Allah bai ba mu labarin wani annabi ne ba daga cikin annabawansa. Ina fatan mun gane. Malamai sun yi ƙoƙarin ayyana cewa wani annabi ne, sai dai Allah Maɗaukakin sarki ko annabi bai bayyana cewa wani annabi ba ne ba. Shi dai ɗaya ne daga cikin annabawa wanda suka zo bayan shuɗewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Mutanensa daga cikin banu Isra'il sai suka zo wurinsa suka ce da shi: ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tsayar mana da wani jagora, zaɓar mana wani sarki Jagora na yaƙi da za mu yi jihadi ƙalƙashin tutarsa don ɗaga kalmar la ilaha illallah. Qala hal asaytum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu? Sai ya ce ina jin tsoron fa ashe a wajabta muku yin yaƙi, ƙarshe ku ƙi yin yaƙin. Abinda nake jin tsoron ya faru kenan. Saboda annabin ya Nura da cewa mutane ne masu tsoro. Sai ce ina jin tsoron har yau tsoron ku ya gadar muku da kin yaƙi yayin da aka wajabta muku da yin yaƙi. Qalu, sai suka ce da wannan annabin nasu, wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah? To dan menene ba za mu yi yaƙi mai jihadi dan daga kalmar Allah ba? Me yasa kake mana tunanin haka? Ai za mu yi jihadi, me zai hana mu yi jihadi fi sabilillah? Wa qad ukhrijna min diyarina, bayan an riga an fitar da mu daga cikin gidajenmu. Ai muna cikin garinmu, muna yalwa, muna hutawa, aka zo aka yaƙe mu, aka kore mu daga garinmu. Wa abna'ina, aka ƙwace ɗiyanmu a matsayin fursunan yaƙi, suna can a matsayin bayu a hannunsu. Kaga in ma ba za mu yi jihadi ba don komai, za mu yi jihadi don mu maido garinmu da kuma 'ya'yanmu da aka kame a matsayin bayu a can. Ina fata an gane. Kenan kaga sun nuna cewa za su yi jihadin, ba za su fasa yin jihadin ba. Kenan abin da suke so kawai a zaɓa musu jagora da sarki amirin yaƙi daga cikinsu. Falamma kutiba alaihimul qital, lokacin da aka wajabta musu yin yaƙi, tawallau, sai suka ba da baya, illa qalilan minhum, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Wallahu alimun bizzalimin, Allah Maɗaukakin sarki masani ne game da azzalimai. Kenan kaga abin da yake jin ya faru, tsoron ya faru, yayi ya faru, ya faru. An wajabta musu yin yaƙin da yin jihadin fi sabilillah, ƙarshe suka ba da baya. Ga abin da Allah zai ba mu labari na halinsu kamar yadda Allah ya ce yanzu fi.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Ai kaga sun nema daga annabinsu cewa ya zaɓa musu wani sarki amiri a matsayin jagora da za a yi jihadi fi sabilillah da wannan. Wa qala lahum nabiyuhum, Allah ce sai annabinsu ya ce da su bayan Allah ya ma annabin nasu wahayi, inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika. Ku sani lalle Allah madaukakin sarki ya zabar muku, ya turo muku Talut malikan a matsayin sarki a cikin ku. Jagoran da kuke nema na ku je ku yi yaƙi, ku je ku yi jihadi don maido garinku da 'ya'yan da aka kama naku a matsayin bayu, to Allah ya turo muku Taluta malikan a matsayin sarki a cikin ku. Maimakon su karɓa, maimakon su gaskata annabinsu, su bi su yi biyayya game da abin da yake furansu da shi, saboda shi ma annabin ba ra'ayin kansa yake faɗi ba, wahayi ne Allah ke masa. Mai suka ce? Qalu anna yakunu lahul mulku alaina. Sai suka ce ta yaya zai kasance yana da mulki akan mu? Saboda me zai zamanto jagora a gare mu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, alhalin mu muka fi cancantar mulki sama da shi. Mu ɗiyan manya ne, ɗiyan babban gida ne, jikokin annabawa ne daga cikin Banu Isra'il, sannan a ce wanga ya kasance matsayin sarki a gare mu? Ai mu muka fi cancanta a zaɓi sarki a cikin. Walam yu'ta sa'atan min al-mal, suka ce sannan abu na biyu, ba a bashi yalwa ta arziki ba da dukiya, ta yaya zai jagoranta mu? Kaga su a wurin su sharaɗin a yi mulki a bibi suka kawo. Na farko ya kasance ɗan babban gida ne, na biyu ya kasance mutum ne mai dukiya, wanda duka wannan kuskure ne. Nawa aka samu mutumin da ba ɗan gidan sarauta ba, baya da alaƙa da sarauta, ya zo yi sarauta, kuma sarauta shi ta yi kyau, ya cika gari da adalci, kuma ya gyara ƙasa.
Ba dole ba ne ba jagora ya kasance mai kuɗi, dan duk dukiyar da ka mallaka ba za ka iya tafiyar da al'amarin ƙasa ba da dukiyar kanka. Al'umma su ne ke tara kuɗi, ko ba haka ba? Mutanen ƙasa su ne ke haɓakar da gari su sai ya ci gaba ta fuskar yin noma da kiwo da ƙere-ƙere da makamantansu. Amma dan kuɗin kanka ba ka iya tafiyar da daula da su. Duk kuɗin da ka mallaka, idan ka ce ka tafiyar da daula da su gaba ɗaya, kuɗin za su zo su ƙare. Amma ƙasa ita ke tattalin kanta, da baitul mal ake tafiyar da dukiyar ƙasa. Ina fatan mun gane. Saboda Abubakar ya yi mulki, Umar bayan shi ya yi mulki, ko ba haka ba? Su ne mafiya khalifofin da suka khalifanci al'umma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba mutane ba ne da aka san su da bunƙasa dukiya, amma suka fitayar da mulki, suka tafiyar da tsarin siyasa su bisa ga mafi kyawun tsari. Kenan kaga dukiya ba sharadi ba ne na jagoranci da kuma mulki. Suka ce walam yu'ta sa'atan min al-mal, baya da dukiya. Qala inna Allaha astafahu alaikum, sai annabinsu ya ce da su inna Allaha astafahu alaikum, to ku sani Allah Maɗaukakin sarki shine ya zaɓe shi a gare ku. Kenan in za ku ji ku bi, Allah ne ya zaɓe shi. Zaɓin Allah ko ya fi zaɓin kowa, don Allah ba zai zaɓi abin da ba zai kasance amfani ba ne akan al'umma. To Allah Maɗaukakin sarki shi ya zaɓe shi. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, sannan Allah ya daɗa mishi fil ilmi, a cikin ilimi, bi ma'ana Allah sai ya ba sa kaso na ilimi mai yawa, ilimin sanin ya kamata, ilimin siyasa da iya jagorancin al'umma, ilimi na ba da ra'ayi da ya dace a lokacin da ake neman shawara, ilimi na tafiyar da rinduna da sanin yadda ya kamata a kai farmaki da lokacin da ya kamata a yi dako. Allah ya riga ya bashi wannan ilimi. Sannan kuma Allah ya bashi yalwar jiki, mutum ne tsayayye mai ƙarfi da zai iya dagewa ya yi tsaye lokacin da ake kai farmaki ko ake yaƙi da abokanan adawa, baya gudu baya ja da baya. Wannan kaga su ne sifofi da ake so a samu ƙarƙashin jagora. Na farko ya kasance mutum ne mai ilimi, da ilimi ne zai iya tafiyar da siyasar daular shi, ya san me ya kamata a fara yi a cikin daula da zai zamanto sababan haɓaɓɓaka wannan daula, ya san me ya kamata a yi lokacin da runduna za ta fita a wurin yaƙi, ya san me ya kamata a tafiyar da shi lokacin da ake neman shawarwari da neman mafita idan aka shiga cikin wani kangi ko tashin hankali. Sannan ya zamanto mutum ne mai ƙarfi, sadoki wanda baya da tsoro, wanda idan ka ga jagora a cikin filin daga ana yin yaƙi da shi, shine daula, shine shugaban daula, me zai hana kai ka jajirce kai jihadi? Akwai abin da zai hana ka? Shugaban ƙasar da kanshi ya fito yana ɗauke da makami yana yaƙi a gaban ku, kai me zai hana ka shiga gaba gaba kai ma? Wanda idan an karya shi an karya daula gaba ɗaya. In kana ganin kai ma'aikaci ne ƙarƙashin daular da kake samun wani abu, to wanga shine daular gaba ɗaya ga nan da makami yana yaƙi. To irin shi ne Allah ya zaɓa musu, ga ilimi sannan ga ƙarfin jiki. Mafi kyawun jagoranci da aka yi a doron ƙasa shine jagorancin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da aka jagora ne nagari zaɓaɓɓe a wurin Allah da ya fi kowa sanin siyasar tafiyar da al'umma. Annabi sadauki ne bayan ilimi da Allah ya bashi, sannan kuma sadauki ne baya da tsoro sallallahu alaihi wasallam. So nawa aka fata wurin yaƙi sahabbai suke laɓewa bayan manzon Allah. Wata rana an ji wani abu ya fashe mai ƙara a garin Madina. Sahabban Annabi mazaje suka zaburo da dawakai suka yi gudu don su ga me ke faruwa. Suna tahowa suka ga Annabi ya dawo. Ya ce ku koma, ba ku ake nufi ba. Kaga mazaje kenan. Wai wanga mazajen da suka yi sammako ne su je su ga me ke faruwa a cikin gari, suna zuwa Annabi na dawo. Deja ya je ya ga babu abin da ke faruwa kenan. To shi yasa ana son shugaba mai ƙarfi, shugaba mai himma, mai ilimi, sannan ya kasance wanda baya da tsoro idan aka fita filin daga. Sai Allah ya ce Allah ya daɗa mishi ilimi, sannan Allah ya ba shi jiki mai ƙarfi. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah madaukakin sarki yana bayar da mulkin shi ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Wallahu wasi'un alim. Sannan Allah wasi'un mai yalwatattar fadala ne, Alimun, masani ne game da dukkan abin da ke faruwa. Sai Allah ya ce.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya ce da su, inna ayata mulkihi, lalle dalilin da ke nuna cewa wannan mutumin Allah ne ya zaɓe shi ya ba sa mulki a cikinku, an yi atiyakum tabut, tabut ya zo muku. Tabut shine wani sanduki da suka gada a da. Fihi sakinatun min rabbikum, a wannan tabut za ku samu nutsuwa ta musamman daga Ubangijinku. Wa baqiyyakum mimma taraka alu Musa, daga cikin abinda Annabi Musa ya bari, wa alu Harun, da kuma abinda Annabi Haruna ya bari. Wannan tabut malamai suka ce wani sanduki ne da Banu Isra'ila suke da shi tun ada, wanda wannan sandukin abin alfahari ne a wurinsu. A cikin shi akwai sauran attaura, littafin attaura kenan. Sannan a cikin wannan sandukin akwai sanda ta Annabi Musa wadda Allah ya bashi a matsayin mu'jiza don su riƙi tarihinsu. Ina fata mun gane. Sannan a cikin wannan sandukin akwai wasu ababe na Annabi Harun, wasu sauran ababen tarihi na Annabi Harun, ko tufafi ko kuma abin da ke kama da haka. Tahmiluhu mala'ika, za ku ga mala'iku sun zo suna ɗauke da wannan akwatin. Inna fi dhalika la'ayatan lakum, lalle a cikin hakan akwai aya ta musamman a gare ku, in kuntum mu'minin, in har da gaske ku masu yin imani da Allah, masu yin imani da ranar ƙarshe. Kenan wannan dalili ne ƙarara da ke bayyana cewa lalle Allah ya zaɓe shi a gare ku, kuma ga ayoyin da ke nuna cewa tabbat shi aikakke ne, zaɓaɓɓe ne daga wurin Allah. Annabinku ya yi gaskiya, saboda wannan alamomin suna nuna gaskiya abin da annabi kuke faɗa. Wannan zawa akwatin za ta nuna gaskiya abin da annabi kuke faɗa cewa Allah ke masa wahayi. Sannan kuma tana nuna gaskiyar wannan zaɓi, zaɓi ne na musamman daga Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر، فمن شرب منه فليس مني، ومن لم يطعمه فإنه مني، إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، والله مع الصابرين.
Allah ce falamma fasala Talut bil junud, lokacin da Talut ya bar gari da shi da rundunarsa, shine fasala Talut bil junud. Kenan waɗannan rundunar tashi da aka farlanta musu yin jihadi ƙalƙashin tutarsa, sai ya fito da su ya baro garin da suke zaune. Qala inna Allaha mubtalikum bi nahar, sai ya ce da su ku sani Allah Maɗaukakin sarki mubtalikum zai jarrabe ku bi naharin, da wani kogi. Bi ma'ana nan gaba za mu zo mu riski wani kogi na ruwa. Faman shariba minhu falaysa minni, duk wanda ya sha daga cikin wannan kogin na ruwa, falaysa minni, baya tare da ni, ba zai yi jihadi tare da ni. Wa man lam yat'amhu fa innahu minni, wanda ko bai sha daga cikin wannan kogin ba, fa innahu minni, tabbat yana daga ni, kuma zai fita yi jihadi tare da ni. Illa man igtarafa ghurfatan bi yadi, sai fa wanda ya ɗiba guda da hannunsa.
Ya sha, to wannan babu laifi, amma ka kama shan ruwan har ka ƙoshi yadda kake so, to idan ka yi hakan ba za ka fita jihadi tare da ni ba. Kaga wannan jarrabawa ce da Allah madaukakin sarki ya musu, cewa nan gaba za mu gamu da kogi na ruwa, idan muka je wurin wannan kogin kan wanda ya sha wannan ruwan, idan har ma za ka sha kar ya wuce kwamfata ɗaya ka sha shi kenan kawai. Malamai suka ce sai mutanen shi suka kasu kashe uku, wasu ba su sha ba sam, saboda dama ce aka ba da ga wanda ya ga dama ya yi, wasun kuma sai da suka sha iya buƙatarsu, wasun kuma sai suka ɗibi kamar kwamfata guda da aka ci. Sai kasance sauran da suka sa suka ƙoshin dan ba su fita jihadi tare da shi ba. Fasharibu minhu illa qalilan minhum, dukansu gaba ɗayan rundunar sai suka sha daga wannan tekun, illa qalilan minhum, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Falamma jawazahu, lokacin da ya wuce wannan kogin, huwa wallazina amanu ma'ahu, da shi da wanda suka yi imani tare da shi, qalu la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi, sai suka ce da shi ai kam yau ba mu iya yin komi da runduna ta Jalut, ba za mu iya karya su ba, za mu iya yakar su ba. Malamai suka ce waɗanda suka yi wannan maganar daga cikinsu su ne munafukai. Ina fata mun gane. Gashi an wuce wannan kogin, an zo inda za a yi gwagwarmaya, an zo wurin yin jihadi da yaƙi, ga maƙiyansu suna gani, sai suka ce kam lalle ba za mu iya yaƙar Jalut ba da rundunarsa, gaskiya ba mu iya musu. Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqullah, sai waɗanda suke da tabbat cewa za su haɗu da Allah su gobe alƙiyama, masu imanin su kenan, sai suka ce da su kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Nawa ne daga cikin runduna ‘yan kaɗan suka rinjayi runduna masu yawa da izinin Allah. Kar yawansu ya ruɗe ku, kar tanadinsu ya tada muku hankali, nasara da ba da nasara ga hannun Allah yake. So da dama an samu tawaga ‘yan kaɗan su ci nasara akan tawaga masu yawa, saboda ba da nasara da karya maƙiyi da cin nasara a kansa abu ne ga hannun Allah yake. Kina hakan kai ba ku tsoro, yawansu da tanadinsu kar ya firgitar da ku. Wallahu ma'as sabirin, lalle Allah madaukakin sarki yana tare da masu haƙuri. Kaga gashi an zo wurin fagen da za a yi gwagwarmayin ma suna so su bayar da shi, su nuna cewa ba za mu iya yaƙa su ba saboda yawansu da kuma irin tanadin da gare su. Can baya sun saba sun sha ruwan da aka hana su su sha, yanzu an zo wurin gwagwarmaya a nan ma sun sare suna ganin cewa ba za su iya yaƙar rundunar Jalut ba. Sai Allah ya ce
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Allah ce walamma barazu li Jalut, lokacin da suka yi fito na fito da Jalut. Jalut shine runduna ta maƙiyansu kenan, Talut da kuma tawagarsa da suka yi buruzi suka fito a fagen gwagwarmaya inda za a buga yaƙi. Qalu rabbana, sai suka ce ya Ubangijinmu, afrigh alaina sabara, ya Allah ka kwararo mana haƙuri mu jajirce a wannan filin yaƙin, wa thabbit aqdamana, ya Allah ka tabbatar da diga-diga mu ta yadda ba za mu gudu ba ko mu tsere a cikin filin yaƙi, wansurna ala alqawmil kafirin, ya Allah ka taimake mu akan mutanen da suka kafirce maka. Kaga addu'ar da masu imani suka yi da lokacin da aka zo Filin yaƙi. Sakamakon wannan addu'ar da suka yi da dogaransu da Allah, fahazamuhum bi idhnillah, sai suka karya su da izinin Allah, suka ci nasara a kansu, suka karkashe su. Wa qatala Dawudu Jalut, Dawud ya kashe Jalut, randuna ta kafirci kenan da jagoransu. Shi Dawud ɗaya ne daga cikin sojojin Taluta, ina fata an gane. Malamai suka ce Dawud kinnan annabi Dawud ne alaihi salatu wassalam, sai dai a wannan lokacin ba a turo shi ba a matsayin annabi, ba a ba shi wannan daraja ba. Yana ɗaya daga cikin sojawan Talut. To da aka zo filin gwagwarmaya shine ya kashe Jalut. Jalut shine jagora na kafirai maƙiyan Allah. Wa atahu Allahul mulk, sai Allah ya baiwa annabi Dawud da mulki, wal hikma, kuma Allah ya bashi hikima, wa allamahu mimma yasha, ya sanar da shi daga abin da ya so ya sanar da shi. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din, in ba dan ijiyawar Allah madaukakin sarki ba da yake yi da mutane shashan su da shashan su ba, lafasadatil ard, da ƙasa ta lalace. Bi ma'ana Allah shine ke sa wasu shashan mutane su yaƙi wasu shashan mutane, su tafiyar da ɓannarsu da kafircinsu a doron ƙasa. In ba dan Allah da yake yin hakan ba, da ɓanna ta mamaye doron ƙasa. Walakin Allah zu fadlin alal alamin, sai dai Allah madaukakin sarki ma'abucin falala ne akan halittunsa gaba ɗaya. Tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq, waɗannan ayoyin Allah ne madaukakin sarki, natluha alayka bil haqq, da muke karanta maka su ya ma'aikin Allah, bil haqqi, da gaskiya. Wa innaka laminal mursalin, lalle kai annabi Muhammad tabbat kana daga cikin manzanni. Sai Allah ya ce:
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Allah ce: tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, waɗancan manzanni ne da muka ambato muku a cikin wannan sura mai albarka. Faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita shashan su akan shashan su. Bi ma'ana annabawa ko manzanni ba darajar su ɗaya ba ne ba, wasu sun fi wasu daraja, wasu sun fi wasu ɗaukaka a wurin Allah maɗaukakin sarki. Minhum man kallama Allah, daga cikinsu akwai wanda Allah ya ma magana. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya masa magana ko? Wa kallama Allah Musa taklima, wa kallamahu rabbuhu, Allah ya mishi magana. Wanda wannan falala ce ta musamman a ce Allah ya maka magana kai tsaye kana jin shi subhanahu wa ta'ala. Allah ya ma annabi Musa magana wuri daban-daban, wanda jin daɗin tattaunawa da Allah ya sa annabi Musa ya so ya ga Allah maɗaukakin sarki. Ina fata mun gane, da ya ji daɗin tattaunawa da Allah da suka ji a miƙati, ƙarshe sai ya ce: rabbi arini anzuru ilaik, ya Allah ka bani dama in ganka mana. Qala lan tarani, Allah ya ce ma annabi Musa da ɗai ba za ka ganni ba, amma idan kana so ka jarraba ka ga cewa ganina ba zai taɓa yiwuwa ba a nan duniya, fanzur ila aljabal, ga wani ƙaton dutse can ka dube shi, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, in wannan dutsen ya tsaya a inda yake to zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan, lokacin da Allah ya bayyana wani haske kaɗan ga wannan dutsen, ja'alahu dakkan, sai hasken nan ya mai da wannan dutsen ya tarwatse kamar gari. Sakamakon haka annabi Musa ya faɗi ya soma. Kaga haske ne kaɗan dutse ya gani daga cikin hasken Allah ya watse. In dutse mai girma mai ƙarfi ya watse sanadiyar ganin hasken Allah, yaya za yi annabi Musa ya jure maganin Allah maɗaukakin sarki? Kaga abu ne wanda ba zai taɓa yiwa ba. A nan gidan duniya ba za a taɓa ganin Allah ba. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Amma gobe alqiyama yan aljanna za su nu'imtu da ganin Allah a cikin aljanna, Allah ya samu daga cikin su. Yana kaga annabawa ko manzanni Ba darajar su guda ba, wasu sun fi wasu daraja. Daga cikinsu Allah ya ce akwai wanda suka yi magana da Allah. Kaga wannan fifiko ne na musamman. Sannan Allah maɗaukin sarki ya fifita Annabi Ibrahim ta hanyar zaɓen shi da ba shi matsayin alhulla. Hulla shine so wanda ya kai matuƙa, wanda babu wani daga cikin manzanni da ke da wannan matsayin sai Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine annabi ya ce inna Allah takhadhani khalila kama takhadha Ibrahim khalila. Allah ya zaɓe ni a matsayin khalilinsa irin yadda ya zaɓi Annabi Ibrahim a matsayin khalilinsa. Wasu sauran manzannin ba su samu wannan matsayin ba na alhulla. Shi ke nuna wasu manzannin sun fi wasu manzanni. Sannan kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine mafificin manzanni gaba ɗaya. Allah ya fifita shi, ya ba shi wasu ababe na musamman da ke bambanta shi tsakankanin shi da sauran annabawa. Hadisi ya zo a cikin Bukhari, hadisin Jabir dan Abdullah, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, manzo Allah tsira da amince Allah su tabbata a gare shi ya ce, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. An bani wasu ababe guda biyar da ba a ba wani ɗaya daga cikin mutane ba kafin ni. Kaga annabawa gaba ɗayansu ba a ba su wannan abin ba, manzanni gaba ɗayansu ba a ba su wannan al'amuran guda biyar ba sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda ke nuna fifikon shi akan sauran manzanni ko fifikon shi akan dukkanin manzanni da annabawa. Annabi ya ce nusirtu bir ru'bi masirata shahrin. Allah ya taimake ni da jefa ma maƙiyana tsoro a cikin zukatansu tun tafiyar wata guda tsakankanina da su. Idan annabi ya shirya yin jihadi da shi da sahabbai, za su fuskanta wani garin da za su je su yaƙi mutanen garin, to za su samu kansu cikin firgici da tsoro, wanda ratar da ke tsakankaninsu da manzan Allah kafin ya je tafiya ce ta wata guda. Amma za su samu kansu cikin firgici da tsoro wanda mutanen da ba su samu hakan ba daga cikin annabawa. Annabi ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Sannan an sanya mani ƙasa ta kasance a matsayin masallaci da kuma abin da za a iya yin tsarki da ita. Kaga duk inda sallah ta samu mutum a yanzu zai yi sallah a wurin, saboda ƙasa gaba ɗayanta masallaci ne akan musulmai. Saɓanin mutanen da, mutanen da ba yadda za a yi kai sallah gida ko a wuri sai a inda ake yin sallah, a inda ake bauta. Ina fata mun gane, can ne kawai ake zuwa ana yin sallah. In ba haka ba, ba za ka yi sallah a gida ba. Amma kaga al'umma annabi duk inda sallah ta same ka sai ka yi ta, a cikin daji, a cikin gida, a masallaci, duk inda sallah ta same ka za ka yi. Sannan kuma aka mayar ma annabi ƙasa a matsayin abin yin tsarki, bi ma'ana idan ka rasa ruwa sai ka yi taimama da ƙasa, wanda babu wasu al'ummomi daga cikin al'ummomin da suka gabata kakab da aka ba su damar yin taimama sai annabi da al'ummar shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ce fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-sala falyusalli. Kowane ɗaya daga cikin mutanen da sallah ta riske shi to yi sallah a duk inda yake so kenan. Kaga ƙasa ko ina masallaci ce. Wa uhillat liyal ghanaim, annabi ya ce an halatta mini amfani da ganima, dukiyar da aka samu wurin jihadi fi sabilillah. Wa lam tahulla li ahadin qabli, ba halatta ma wani ba kafin ni. Wa utitu shafa'a, sannan an bani ceto, wanda ceton nan banda annabi babu wanda zai yi ceto sai annabi shi kaɗai sallallahu alaihi wasallam. Wanda malamai suke ce mata ash-shafa'atul uzma, babban ceto. Lokacin da al'umma Allah zai ƙyale su shekaru masu yawa suna tsaye ba a ce da su komi ba, har su gaji da tsayewa su nemi ina ma da ai hisabi, kai dan wuta ma ya tahi wuta, dan aljanna ya tahi aljanna, in ma wutar za a gwamma a yi hisabi ko ya san matsayin shi, saboda wannan tsayuwa a matsayin azaba ce take a gare su. A je wurin wannan annabi ya ce bai iyawa, a je wani wurin duka annabawan da ya kamata a je wurin su da ake ga suna da wani matsayi a wurin Allah da za su iya lallashin Allah a yi hisabi, duk su ji tsoro su kasa. Sai al'umma su je wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suna zuwa wurin shi sai ya ce ƙwarai ku ni nake da wannan ceta. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi sujada a gaban Allah. A wannan yinin za a sanar da annabi wasu kalmomin da bai taba amfani da su na yabo ga Allah sai wannan yinin. Ƙarshe Allah ya ce ya daga kansa ya je ya ceto, an ba shi ceto. To wannan ceton annabi ne kaɗai zai yi shi gobe alkiyama.
Wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassatan wa bu'ithtu ila an-nasi 'amma. Annabi ce kuma kowane annabi ya kasance ana turo shi ne zuwa ga mutanen shi a keɓance, amma ni an turo ni ne zuwa ga al'ummar duniya baki ɗaya. Annabi Musa wurin mutanen shi, Annabi Hudu wurin mutanen shi, ko kowane annabi da manzo ana turo shi ne zuwa ga al'ummar shi kawai, amma annabi an turo shi ne zuwa ga al'ummomin duniya gaba ɗaya, wanda ke nuna fifikon annabi akan dukkanin annabawa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake hana a fifita shi akan sauran annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tufaddiluni ala al-anbiya, ku bar fifita ni akan annabawa. Malamai suka ce to ya za mu haɗa shi da wannan aya da kuma wannan hadisin da muka karanta yanzu? Malamai suka ce annabi ya faɗi haka ne domin nuna tawadu'u gare shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda wasu mutane ne guda biyu suka yi rikici, ɗaya bai Yahude, ɗaya kuma musulmi. Wancan da ya tashi rantsuwa sai ya ce na rantse da Allahn da ya fifita Annabi Musa akan dukkanin al'ummomin duniya. Sai musulmin ne ya mare sa ya ce na rantse da Allahn da ya fifita Annabi Muhammad akan dukkanin al'ummomin duniya. Yana ganin cewa ya za ka fifita Annabi Musa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutanen sai je ya kai ƙara wurin manzon Allah, ya ce ga abin da ya faru, gashi gashi, har ya mare ni saboda na ce haka. Sai annabi ya ce kada ku dinga fifita ni akan annabawan Allah, ba dan komai ba, dan yin tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wasu malamai suka ce a irin wannan matakin ne ba a so a dinga nuna fifiko yayin da kuka samu kanku cikin rikici da rigima, kar ka yi ƙoƙarin fifita annabi akan sauran annabawa, saboda wannan makami ne da zai sa a rayin ɗayan annaba. Ina fata mun gane, tunda ana rikici ana musu, kar ku fifita ni, saboda fifita ni a wannan lokacin zai sa a raina wancan annabin, wanda kuma ba shi ba ne abin nufi. Annabawa dukansu abin girmamawa ne, ba ɗaya daga cikinsu da ake raina shi. Ina fatan mun gane. Wasu malaman sun ce annabi ya faɗa haka ne dan ya nuna muku fifitawa ba daga gare ku ba ne ba, bai kamata ba ku fifita wani annabi akan wani annabi ba tare da hujja ba ko ilimi. Mai fifitawa shine Allah shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Allah ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, lalle manzanni min fifita shashan su akan shashi, minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya ma magana, wa rafa'a ba'dahum darajat, sannan Allah ya ɗaukaka darajojin wasu manzannin akan wasu manzannin, wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat, sannan mun bai wa annabi Isa bayyinat, su ne mu'jizoji da za su tabbatar da cewa manzo ne kuma aikakke ne tabbata daga wurin Allah madaukakin sarki. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, mun karfafe shi ta hanya ruhul qudus, shine mala'ika Jibril. Wa ata walau sha Allah, da Allah madaukakin sarki ya ga dama, maqtatala alladhina min ba'dihim, da waɗanda suka biyo bayan su da basu yaƙi ba tsakankaninsu, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan gaskiya ta rage ta zo musu, walakin ikhtalafu, sai dai sun yi saɓani. Bi ma'ana da Allah ya ga dama da mutane ba su yaƙi junansu ba, sai dai yin hakan da ya faru tsakankanin mutane ganin daman Allah ne da yarda shi. Walakin ikhtalafu faminhum man amana, daga cikin su akwai wanda suka yi imani, wa minhum man kafar, daga cikin su akwai wanda suka kafirce ma Allah. Walau sha Allahu maqtatalu, da dai Allah madaukakin sarki ya so, maqtatalu, da basu yaƙi junansu ba, walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai da Allah madaukakin sarki yana aikata abin da ya so ne. Ina ganin ya kamata mu dakata. Abin da ku faɗa daidai Allah sami tare lada, kuskure kuma makamancin haka Allah ya fi mana gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.